Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. A 'yan kwanakin da suka biyo baya, raina yana yawan ɓaci, amma haka nake daurewa, wanda ba kowa yake haddasa min haka ba sai Yaumi. Duk yadda na so kar na kula ta, sai da raina ya kai na mata shegen duka tare da targaɗa mata hannu. Ina riƙe da hannun nata ya shigo. Ta ranar da ya bani rigarsa ban kuma ganinsa ba sai yau. Cikin masifa na ce mata, "Gaya min me na yi miki?" Sake mata hannu. Cikin fushi na juya gare shi, ina son zan balbale shi da faɗa. Cika min ido yayi, na ture ta cikin fushi na bar wurin. Kallon hajiyar shagon mu yayi tare da cewa, "Ki sallame ta, zan ba ta aiki tunda nan babu zaman lafiya, kuma fuska ce ta jama'a." Ta ce, "Amma ita ɗin ta fi su matsayi a nan, domin hajiya babba ce ta ce a kula da ita sosai." Murmushi ya yi sannan ya ce mata, "Ni ma karambanin na yi, kin san Bilal ba zai ɗauke ta aiki ba. Kawai ƙoƙarinta da kuma yadda take kare kanta yasa zan bata ko da goge-goge ne a cikin kamfaninmu." Ta ce, "To shikenan Alhaji Faisal, an gama. Ya jikin Alhaji Bilal ɗin? A gaishe shi dan Allah." Fitowa kawai yayi a fusace, ya ce, "To yan mata, zo mu je yawo." Ƙara ɓata rai na yi sannan na fita. Biyo baya na yayi, ya buɗe min motarsa. Kamar ba zan shiga ba, haka dai na shiga. Ya ce min, "Kin je wurin taron jama'a, bai dace a ce kina faɗa ba, ko kina son wata rana a miki gorin faɗa ne?" Kallonsa na yi tare ɗauke kaina, na ce masa, "Kuma dan na ƙwaci kaina sai a ce ina da faɗa?" Ya ce, "A'a, ai ni ma abin da ya faɗa min tare da basu haƙuri." Ya ce, "Ke yar wani gari ce?" Na ce, "Ni yar garin nan ce mana," na faɗa masa a taƙaice. Shiru yayi yana tuƙinsa har muka je wani park. "Me za mu yi a nan sai ka ce wata yarinya ƙarama?" Na faɗa ina kallonsa. Ya ce, "Nishaɗi za mu yi mana." Shiru nan ina kallonsa. Kafin na sun koyar da kaina, zuwa yayi ya biya bill ɗin wurin tare da sayo min ice cream da popcorn. Ya nuna min wani wuri muka shiga tare neman wuri muka zauna. A hankali na fara cin popcorn ɗin ina kallon yadda yara suke farin cikin su. Sai na tsinci kaina da ture abincin, na miƙe ba tare na ce komai ba. Ya ce, "Ina zaki?" Na ce masa, "Gida," na faɗa ina tafiya. Ya ce, "To abincin fa?" Na ce masa, "Na ƙoshi." Ya ce, "Akan me?" Shiru na yi kafin na ce masa, "Kalle su da iyayensu suke farin cikin su. Wane ne ya damu da maraya yayi farin ciki? Waye yake son farin cikin maraya? Su ɗin ba mutane ba ne? Ko su ɗin ba a san da zaman su ba ne? Wallahi ba na jin yunwa a duk lokacin da zan tuna akwai yaran da suke buƙatar cin abincin da na ci." Ya ce, "Ok, to mu je ki zauna a mota, ina zuwa." Kai ni wurin motar yayi ya buɗe min na shiga kafin na ce masa, "Rigar ka na manta da shi a gida, zan kawo maka gobe." Murmushi yayi sannan ya koma cikin park ɗin ya siyo abubuwan da ya saya min. Sannan ya zo ya ajiye kafin ya koma ya amso wanda na fara ci. Kallo na ya ce, "Ina zan kai ki?" Murmushi na yi bayan na karɓi kayan hannunsa. "Gidan marayu mana." Da sauri ya kalle ni. Na ce, "Ban yi kama da marayu ba ne? Ko da yake na fi dacewa da yar take da iyaye ko? Duk abin da za ka yi tunani a kansa, kawai ka yi tunani a kan mai kyau." Ya ja motarsa. Haka muka isa har gidan da kwatance. Muna isa na kwashe kayan na shiga cikin gidan da shi. Da gudu yara suka zagaye ni. Kan shimfiɗa na kai kayan na ajiye, na kuma juyawa zan fita, ya shigo da kayan. Kallon yaran yayi yana musu murmushi. Haka na zauna a tsakiyar su. Na shiga buɗe kayan ina cewa, "Kun ga uncle ɗin da ya saya mana kayan daɗi, don haka ku yi masa addu'a kun ji, ruhinsa ya zama mai tsarki da salama." Tashi Nunu yayi yana lullube Yallaɓai Faisal. Kallon sa nai tare da yi masa magana da ido, ya ƙaraso tare da kallon yaron ya durƙusa a gaban yaron. Rike hannunsa Yallaɓai Faisal yayi sannan yaron ya shiga jikinsa. Kwantar da kansa yayi a daidai zuciyarsa yayi shiru. Bana manta lokacin da na zo gidan sai da yayi min irin haka. Sannan ya ce musu, "Anti ba za ta cutar da kowa ba, ita kamar saƙo ce a gare mu." Murmushi nan ina kallon su. Daga kansa yayi tare da neman wuri ya zauna. "Anti," Nunu ya kira sunana, na ce, "Na'am Nunu." Fuskarsa kamar zai yi kuka ya ce min, "Anti, wannan uncle ɗin zuciyarsa ta rufe da wata. Kawai yana miki kirki ne, amma babu komai a cikin zuciyarsa sai wata." Kallon Yallaɓai Faisal nan ina dariya. Na ce, "Kaji ba? Nunu, babu abin da ke tsakaninmu sai alkhairi, karka damu kaji." Haka na gama raba masa kayan har da nawa. Miƙewa ya zai tafi, na bayansa na ce, "Na gode sosai." Ya ce, "Babu komai, ki haƙuri, ban gaya miki ba ne ina da mata, amma ba mu jima da yin aure ba, kin ganta." Ya buɗe min wayarsa. A hankali nake kallon wayar kafin na kalli hotunan su.
Na ce, "Wannan ai muna kama da ita." Ya ce, "Kwarai kuwa, shi yasa nake ta binki, kuna yanayi da matata tun ranar da na gaya miki ai." Eh, yanzu kam na yarda. To sai gobe ko? Dan tsaya mana. Na faɗa tare da shiga cikin gidan da gudu. Can sai gani da kayansa na miƙa masa. Ya ce, "Ai da kin bar shi." Na ce, "A'a wallahi na gode. Ba dan kai ba ai da ƙimata ta zube a ranar." Ya ce, "To ni ma na gode sosai." Haka ya wuce ya shiga motarsa ya tafi gida. Nan na shiga na sami yaran na kwanta a tsakiyar su, muka shiga hira kamar ba gobe. Idan ina cikin su mantawa nake da komai. Lokacin da Faisal ya bar gidan marayun, asibiti ya wuce wurin Bilal, amma bai shiga ba. Sai da ya fara shiga cikin Ammi ya duba jikinta, sannan ya tambaye su yaya jikin nata. Ammi ta ce da sauƙi sosai, ai an samu canji. Ta faɗa tana kallon Rahama da take ɗauke kanta daga gare shi. "Baki ga mijinki ba ne?" Turo baki ta tare da cewa, "Na gan shi Ammi." Ya duba wayarsa, miss call nawa na yi masa? Ya ce, "To Allah ya baki haƙuri, wallahi wayar tana silent ne." "Ok," ta faɗa tare da nufar ban ɗaki. Ammi ta ce masa, "Ka yi haƙuri, ka san yarinya ce, don Allah kar ka hukunta ta da halinta." Murmushi ya yi tare da cewa, "Babu komai Ammi." Shigowar Wasila da Jamila ya sa shi kallon su kafin ya wuce ɗakin Bilal, inda ya samu su Ummi, nan aka buɗe babin hira. Bayan fitarsa kuwa Ammi ta saka Rahama a gaba da faɗa da nasiha har sai da ta tura masa text message, sannan ta bawa Ammi haƙuri. Auren kenan fa, shi yasa lokacin da aka hana mutum yake ganin kamar kashe masa rayuwa aka yi, nan kuwa yanci ake nema masa. Ai dai ta fi wasu matan da suke bin maza kamar jela, suna bin namiji yana wulaƙanta su sai ka ce jakuna, in ji Jamila. Ke ina wasa da ke, yar iska mara kunya. Murmushi Wasila ta yi mata sanan ta ce mata, "Ba da lokacinki, domin baki ɗaya baki san ciwon kanki ba wallahi. Ya isa haka, zan saba muku wallahi." Ammi ta faɗa tana kallon su. Ta yaya za a yi a ce asibitin ma an samu wanda ya kare su? Ya faɗa cikin matsanancin fushi da bori. Kar ka manta Bilal ba kanwar lasa ba ne, kuma ko harin da aka kai masa ranar sa'a aka samu a kansa, don haka kara kuma na biyu. Idanun duniya yana kansa. To shikenan, sai na ga ƙarshen sa insha Allah. Washe gari da wuri na je wurin aiki, ina ƙoƙarin cire kayan jikina Hajar mu ta ce, "Ai na sallame ki." Na ce, "Yaushe kuma akan me na yi miki?" Duka lokaci guda na an tayo mata waɗannan tambayoyin, sai ta ƙura min ido kafin ta ce min, "Kawai ba ma buƙatar ki ne a nan." Na ce, "Ki yi haƙuri, idan laifi na yi ba zan kuma ba." Ta ce, "Ya wuce, amma ba za ki zauna a nan ba." Ta faɗa min haka kawai. Na ce, "Ki yi haƙuri mana, wallahi da aikin nan nake riƙe da 'yan ƙanne na marayu. Idan aka ce yau bana aiki ya zan yi da ƙannan nawa?" Na faɗa kamar zan yi kuka. Ta ce, "Oho, ke kika sani." Kallon Yomi nai tare da cewa, "Ba zan bar shagon nan ba sai na fasa miki baki." Sun zata da wasa nake yi, sai da suka ga da gaske na shaƙe ta tare da zabga mata naushi a bakinta, sannan na ƙyale ta. Ina ji kamar na rufe ta da duka. Na ce, "Muguwar banza, 'yar baƙin ciki." Na fito ina tufke gashin kaina. A waje na hango shi, na ɗauke kai, ya ɗago min hannu yana min magana. A matuƙar fusace na isa wurinsa, na ce, "Me zan maka?" Na tambaye shi. "Me ya faru na ga fuskar ki kamar ba daɗi?" Cizon laɓɓana na tare da hararar shagon abincin na ce, "Korata suka yi, ya zan yi da ƙanne na marayu?" Na faɗa cikin matsanancin fushi. Ya ce, "Ayya, ki yi haƙuri. Idan babu laifi sai na baki aiki a kamfanin mu mana." Kallon sa na yi irin kallon sama da ƙasan nan. Shiru na yi kafin na ce masa, "Kuma nawa za ka biya ni, sannan wani irin aiki zan maka?" Taɓe baki yayi tare da cewa, "Biyo ni kawai." Bin bayan sa na yi tare da cewa, "Wai tukunna ma wurin kwamfuta za ka kai ni? Idan can ne kuwa akwai gurmi, domin sai na kamo wanda ya ƙoƙarin hacking ɗin kamfanin ku." Jiyawa ya ɗan fusace ce min, "Idan kika cika magana Bilal Ahmad Jikamshi korar ki zai yi." Sakin baki na yi tare da kallonsa sama da ƙasa kafin na ce masa, "Kuma sai na zama shiru-shiru saboda shi? Kawai na fasa yin aikin." Juyowa ya tare daga kafaɗarsa alamun oho. Shiru na yi ina tuna 'yan ƙannena. Na ce, "To shikenan, zan yi aikin," na faɗa ina turo baki. "Mu je." Shi ma ya yi min yadda na yi masa yana dariya. A hankali yake tafiya ina bin bayansa har zuwa cikin kamfanin. Haka kawai take masa yanayi da Rahama da 'yan uwanta. "Ruby," haka Baba Tunde ya faɗa. Na ce, "Baba Tunde," na miƙa masa hannu muka tafa. "Yau baki je shagon Alaja ba ne?" Taɓe baki na ce masa, "Sun kore ni." "What?" Gyaɗa kai na yi cikin wasu irin hawaye kamar zan fashe da kuka. Ya ce, "Eh ya sorry kin ji." Gyaɗa kai na yi tare da cewa, "Ya wuce, ba gani nan na zo nan ba." Ya ce, "Kuma gaskiya ne fa." Shi kan Faisal gaba ya yi abinsa, sai da ya kusan zuwa ofis ɗinsa ya tuna ai tare suka shigo da ita. Juyawa ya yi hango ta tsaye tana kallon kwamfuta ɗin Baba Tunde tana taɓawa. Tsayawa ya yana kallon su har ta gama suka kuma tafawa. Bai san me suke faɗa ba, amma ya lura Baba Tunde godiya yake mata. Murmushi ta yi tare dunkula hannu suka gaisa, sannan ta juya tana neman Faisal. Gyaran murya ya yi mata yana ɗago mata hannu da ɗan sassarfa na isa wurinsa.
Ya ce, "Ke da muke tafiya, menene na tsayawa a can?" Juyawa ne na kalli Babatunde, na ɗaga masa hannu, sannan na ce masa, "Akwai wani abu ne? Taimako kawai ne, kwamfuta ɗin shi ne ya samu matsala, ba dan na duba ba da abin ya fi haka." Ya ce, "Sannu Microsoft." Murmushi na yi domin ya bani dariya. Shiga ya ofis ɗinsa na bishi, ina shiga na ga 'yar ƙaramar ofis ne, sai tarkacen kayan karatu. Ɗan gaba kuma wata ƙofa ce, ya buɗe a hankali, sai na ga ashe garden ne, har ƙamshin fure yake yi. "Nan wurin hutawar Bilal ne, akwai lambu, zaki dinga kulawa da shi. Mu je nuna miki staff office inda zaki dinga zama. Aikin ji na gaya miki nan ba wurin zaman ki ba ne ko? Kin ga zan baki 30,000 duka wata. Idan kika yi sanadin da Bilal ya kore ki, to ke kika sani." Zuba hannu na yi a cikin aljihun rigata ina kallon sa kafin na ce masa, "Ni fa ba zan taɓa yin abin da zai kore ni ba, sai dai idan kai ne zaka gaya masa na cika faɗa." "Ke?" Ya daka min tsawa. Tura baki na yi tare da kallonsa na ce masa, "Ka kawo ni nan ne don ka dinga yi min tsawa?" Na faɗa kamar zan yi kuka. Ya ce, "Shikenan, koyi yadda ake yin shiru." Ya yi gaba ina bin sa a baya. Sai mita nake yi kamar wata tsohuwar da ta shekara 80. Babu laifi, staff office ɗin babba ne mai ɗauke da manyan kujeru, sai wata 'yar ƙaramar coffee machine. Kallon sa na yi tare da kallon wani locker an zuba snacks. Na ce, "Yallaɓai, kuma duk wannan kayan daɗin duk na ma'aikatan kamfanin nan ne?" Na tambaye shi ina haɗiye yawo. Ya ce, "Kwaɗayi ya kawai." Na kalle shi na ce, "Haba, sai masifa kake ta yi min." Na faɗa tare da ajiye jakata. Ya ce, "An yi miki, kuma saura ki yi ƙiriniya don na san za ki aikata." Sake tura baki na yi ina mita. Ya ce, "Da kin daina tura bakin nan don ba kyau yake yi miki ba." Ya faɗi hakan tare da barin ofis ɗin. Murmushi kawai ya yi sannan ya nufi waje. Wato tun da ya tafi na samu madara da shuga na haɗa a ƙaramin mug. Na zuba ruwan zafi ina sakawa a raina yau zan sha kofi. Kai, babu abin da ya fi empty daɗi. Yaushe na samu damar shan kofi a baya? Cika kofin na yi da befi snacks. Cika kofin na yi, na ɗebi snacks, na zauna na cika ciki na, sannan na yi gyatsa. Daidai shigowar Amaka da Kamila suna zuwa wurin cin abincinmu. "Ruby," na ce, "Na'am." "Sai kuka ganna a nan kawai ko? Gaskiya ko babu komai za mu sha dariya." Haka suka tafa. Haka muka yi ta hira har suka koma wurin aikinsu. Ina zaune masinjan Yallaɓai Faisal ya zo ya bani wani abin ban ruwa. Na shiga lambun na fara ban ruwa ina yar waƙata har na gama, sannan na kakkaɓe ofis ɗin, na share, na goge da kayan aikin da na gani a ciki. Kimanin ƙarfe 4 muka tashi. Ko da zan tafi gida na ga Hajiya ta fito tare da miƙa min jakar kayan abincin da nake tafiya da shi gida. Na ce mata na gode sosai. Sai na biya ta asibiti na duba Abraham sannan na wuce gida. A ɓangare guda kuwa shiru yayi yana tuka motar ya zuba wa hanya ido. Me yasa baki ɗaya ya sauya? Kallon ta yayi a gajiye kafin ya ce mata, "Bilal bai da lafiya, sannan gashi ke ma baki da lokacin kanki balle na samu nutsuwa. Baki ɗaya ba da nutsuwar da ta dace, komai ni nake handling ɗin shi, ta yaya kike ganin zan nutsu?" A hankali ta narke masa tana wasa da hannunta saman nasa, ta ce, "Ka yi haƙuri, yau ina da lokacin ka kaji." Jan hancinta ya yi, a haka suka isa gidan Ummi, a nan suka sha soyayyarsu domin ya yi kewarta sosai. Ita ma ta san halin mijinta yana da haƙuri sosai, don haka bata wani ɗaga hankalinta ba. Ganin ya take narke masa tare da shagwabe masa, hakan ya sa Ruby ta faɗo masa a rai. Murmushi ya yi sannan ya fara bata labarin Ruby. Kallonsa ta yi tare da zama tana kallonsa sosai a karo na babu adadi. Ta ce, "Kawai ka gaya min kayi budurwa. Babu wata mai kama da ni." Ta tashi kawai tare da barin sauran a zaune. Yana mamaki yadda take kasa fahimtar sa idan ya ce zai bata labarin Ruby nan da nan za ta ɗauki zafi, hakan ya sa shi kame bakinsa. Ya bi ta ban ɗaki ya dawo da abarsa. Bayan sati ɗaya aka sallami Mr. J Kamshi, ko kwana 2 bai yi ba ya wuce Korea domin hankalin mahaifiyarsa ya yi mugun tashi. Gani take yi kamar yana cikin bad condition ne yake ɓoye mata, shi yasa ya tattara baki ɗaya, zai fi samun kwanciyar hankali idan yana tare da mahaifiyar tasa. Sai da Ammi ta yi kusan sati 2 kafin ta samu lafiya aka sallame ta, domin Wasila da Jamila kamar wuta da auduga, musamman lokacin da Aman ya zo gaida Ammi. Wani fusgar da Jamila take ne yasa Wasila ta ce mata, "Aikin banza harara a duhu." Ya Aman, ya Anti Husna?" Murmushi yayi tare da cewa, "Wasila, Husna tana gaishe ki, ta bani sakonki." Ta ce, "Wow, don Allah ka bawa mami ta ajiye min, idan na dawo zan zo na karɓa. Don Allah ya Aman, a yi bikin a wuce wurin. Ba na son a ɓata lokaci kaji, domin so nake na ga kyawawan yaranka." Ya ce, "Allah ya shirye ki." Wasila ta ce, "Amin." Tsaki Jamila ta yi tare da kallon su ta watsar. Ita ko Wasila faɗi take, a dangin su Baba Hallira a nan aka samu tsaka.
Zaginta Jamila ta yi ta taso kan Wasila, wani kallo shekeke Wasila ta yi mata kafin ta ce, "Na rantse da Allah da an yi bikin murnar watsewar haƙoranki, Allah ya baki sa'a." Ita kam Ammi abin ya ishe ta, ba ta iya magana sai kallo da ido, baki ɗaya kamar wasu kaji ko kishiyoyin juna. Sai da Haman ya ja hannun Wasila sannan suka fita. Ya yi mata magana akan ta dinga ɗagawa Jamila kafa ko bayan tafiyarsa. Tana komawa cikin asibitin, Jamila ta shiga ƙananan maganganu da zagin Wasila har da kiranta 'yar iska, wai idanunta ya buɗe. Idanunta cike da ƙwalla ta kalli amminsu, wani irin kalar tausayi ta bawa Wasila, hakan ya sa bata kula Jamilan ba. Irin wannan zaman doya da manjan ba ƙaramin ɗagawa Ammi hankali yake yi ba. Takan zaunar da Jamila ta yi mata nasiha, amma a banza. Asali ma kamar tunzura ta take yi. Dan ma Bilal ya yi wata hikima, duk inda za su shiga ana bibiyar rayuwarsu. A can Jikamshi House kuwa faɗi ake ba zai yiwu ba. A ce ƙarfi da yaji bare shi zai ci gaba da riƙe mu, ta yaya hakan zai kasance? Tsoron Jamila kuke ji da za ku zuba mata idanu? Hajiya Turai ce ke masifa tana faɗin hakan. Idan ba su ji tsoro na ba, za su ji tsoron karya su da zan yi. Kuma tun wuri ki iya kalamanki, ni ba Hajiya Atika ba ce. Wanda ya ga ba zai iya zama da ni ba ya ƙara gaba kawai. Ta faɗa tana zaune a kan kujerarta tana juyawa kamar ruwa ya cinye su. Alhaji Abbas Jikamshi ce mata, "Yarinya na," ta ce, "Kaga, riƙe maganarka, kar ka kuma alakanta ni da kai har abada, ina jin ka." Ya ce, "Dama akwai Turawan da za su zo ne domin ƙaro." Kallonsa ta yi kafin ta ce masa, "Ƙaran da ake samu a kamfanin nan iya tam 40,000 ne. Shi kuma ƙaran da Mr. William yake buƙata 500,000 ne. Za ka iya samo masa ƙasa da wata ɗaya?" Ta faɗa tana gyara farcenta. Duk magana da take yi bata ɗago kai ba, balle ya sa ran za ta kalle shi. Ya ce, "Ok, to dama na zata za mu iya ba su 40,000 ɗin ne." Dariya ta yi sannan ta kalli matan. "Ku fahimtar da shi mana." Eh, gaskiya ba zai yiwu ba, domin shi ma zai kai kasuwar duniya ne. Idan muka ba shi 40,000 ɗin, ina za mu samu tan 460,000? Idan kuma ba haka ba, a duba Jikamshi Mineral Resources, in ya so sai su biya mu a cikin nasu ko Jamila? Gaskiya ne Hajiya Murjanatu, kina da kaifin basira. Haka ma na gaya wa Faisal, kasancewar Bilal baya nan, dole Faisal ne mai kulawa da komai. Idan har nace zan yi gaban kaina, maybe abin ba zai min daɗi ba. Tan 40,000, mu buga lissafin sa nawa zai baku. Sannan ina ganin idan akwai mai yunkurin kai min farmaki, gara ma ya daina. Ta ƙurawa Alhaji Abubakar da Ambasada Abdulkadir idanu tana murmushi. "Ina sane da harin da aka kai asibiti, an farmake ni ne. Idan kuma wani abu ya faru, ku yi tunanin abin da zai faru mana. Kowane ƙarfin motsina yana tafiya ne da ƙarfin bugun zuciyarku. Sannan ban sani ba, dole a yi ɗaya cikin biyu. In ma dai a daina, in ma na taɓa musu hannun jari a kamfaninmu. Su kuma za su iya razana su cire dukiyarsu. Ko yaya kuka gani?" Tana gama faɗar haka ta miƙe tare da gyara zaman rigarta tana kallon su kafin ta fice abin da cikin nutsuwa. Duk abin da za ta kuma cewa tabbas ba zai yi musu kyau ba. A bakin ƙofar fita daga cikin ɗakin taron suka haɗu da Irfan, kallon juna suka yi. Ta nuna masa hanya za ta wuce, murmushin gefen baki ya yi mata. "Ok, ke ce Jamila Isa ko tsohuwar budurwar Namir?" Kallonsa ta yi daga sama har ƙasa ta ce masa, "Ƙwarai kuwa, akwai wani abu ne?" Ya ce, "No, kawai gani na yi kamar za mu iya ƙulla harƙalla." Dariya ta yi tare da kallonsa kafin ta ce masa, "Kai da har yanzu mararka take goyon ka? Ta yaya zan yi harƙalla da kai? Dube kafa, soyayyarka da Nadira Ruma ɓoye shi kake yi aiko, to tawa ce za ka iya bayyana ta?" Ta faɗa tana kai hannunta kan haɓarta. "Ko da yake na ga kamar kai baka san hakan ba," ta faɗa tana wuce shi. Bin bayanta yayi da wani irin kallo, yana jin wani irin abu a ransa. Tabbas idan har ya bar ta tafi a haka to yayi asara. Sai ya ga me yasa suke makale da juna ita da Bilal. Yau kam da wuri na fito, ina sauka a bus shagon abinci na shiga tare da cewa, "Natasha, ku bani wani abun na ci don Allah." "Troublemaker, barka da zuwa," ta faɗa bayan ta kawo min abin karyawa. Soyayyen kwai ne da dankali sai shayi mai kauri. Na zauna na fara ci, ina ba ta amsar duk abin da take faɗa. Ina gamawa na ajiye mata kuɗin, daidai shigowar Hajjar take shagon tare da Alaja. "Ina kwana Alaja, bar na shiga wurin aikin," na faɗa ina ƙoƙarin barin shagon. "Baki ga mutane ba ne?" In ji ita mai gidan abincin. "Ki yi haƙuri," na faɗa ina fita. Baki ɗaya na kasa gane inda na san fuskarta, amma tabbas na san fuskar wannan matar. Haka na fita na shiga kamfanin. A duniya idan zaka zauna lafiya da kowa to yana da daɗi. Domin baki ɗaya a zaman lafiya muke yi da kowa na cikin kamfanin. Idan ma akwai abin da ke damun su to su suka sani, amma daga matan har mazan ba su da wata matsala. Yallaɓai Faisal kuwa yadda nake addabar rayuwarsa da fitina ya sa shi daina zuwa ofis ɗin, a gidansa yake aikinsa kawai, har muka samu wata 2 ana shirin shiga wata na uku.
A can Abuja da wuri suka gama jarrabawar su, ƙarfin hali ne kawai da na zuciya, musamman da ya rage mata saura shekara ɗaya ta gama karatu. Ga Wasila ita ma an turo ta law school da yake nan Abuja ɗin. A gaji ta shiga cikin gida bayan ta fito a motar da yake kai ta makarantar, ta buɗe ta shiga falo. Sanniya Rahama, ya jikin naki? Da sauƙi, mun kammala ai. Yau zan koma Lagos. Ba wani kulawa Ammi take samu a wurin Jamila ba. Kawai Wasila ta ce bayan ta taɓe bakinta. Zo ki haɗa min kayana kin ji? To, ta shiga kicin ta zuba ruwan zafi domin ta fi gane shansa akan cin abinci, domin wani irin laulayi take yi idan ba ruwan ti ba, ba ta iya cin komai. Haka ta gama haɗa mata kayan, sannan ta kalli agogon ɗakin, ita ma ta haɗa kayanta. Sai da suka yi sallah azahar a gidan kafin suka wuce airport. Suna zuwa Allah ya taimaka suka samu jirgin Lagos. Suka biya dukkan abin da za su biya suka biyo jirgi. To yau Juma'a an tashi da ruwa a garin sosai. Don haka ana tashi daga aiki na nufi wani mall na yi mana siyayya tunda na samu albashi. Ina shiga cikin mall ɗin na ga wata mata za ta faɗi, da sauri na isa wurinta na riƙe ta. Sannu, ke da waye kika zo? Kin san baki da lafiya, sai ki zauna da gida, bai dace ki zo nan ba. Na faɗa mata, riƙe ta na yi ta zauna akan kujerar da ake tanadarwa saboda irin haka. Durƙusawa na yi a gabanta na ce, ke da waye kuka zo? Ban ga wani ya nuna alamun shi naki ba ne, wane ne ya zo tare da ke? Na ƙara faɗa ina waige-waige. Har lokacin bata yi magana ba, kallon juna kawai muke yi da ita. Gabana ne ya faɗi. Sai na sunkuyar da kaina na ji jikina yana rawa. Na ce mata, ina ne gidanki, sai ni na kai ki ko? Mikewa ta yi za ta tashi, na riƙe ta muka fita tana faman dube-dube. Tare taxi na yi sannan na saka ta na koma cikin mall ɗin na gaya musu tare da ba su namban wayata ko da ɗanta zai zo. Na dawo wurin motar muka wuce, da ƙyar ta gaya min inda suke zaune aka kai mu. Na biya kuɗin muka shiga cikin gidan. Har lokacin bata yi min magana ba sai kallo na kawai da take yi lokaci bayan lokaci. Zan sha ruwa, haka ta faɗa min. Kallonta na yi kafin na kalli ƙofar da nake da yaƙinin kicin ne. Na shiga tare da dube-dube har na samu ruwa na kawo mata. Waya ta ce ta yi ƙara, na ɗauka, na ce ok, gani nan zuwa. Na ce mama zan tafi, ana nema na a gida. Na fita bayan na yi mata sallama. Baki gaya min sunanki ba. Murmushi na yi tare da cewa suna na Rebecca. Sannan na fita da sauri. Haka kawai nake jin bukun zuciyata yana ƙaruwa idan na ji muryarta. Har na fito bakin gate ɗin gidan. Gaskiya matar ta burge ni sosai. Ban tsaya ba, haka na shiga taxi abina. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade